Karanta wata kissa wacce take nuna mana muhimmancin tawakkali. Wata rana wani mutum yana ba da labari, ya ce yana zaune sai Allah subhanahu wataala ya sa mishi tunani a zuciyarsa cewa kai to bari in ɗan tashi mana ɗan motsa jiki kaɗan, ɗan kewaya anguwa. Sai tashi yana ɗan tafiya haka kamar yana motsa jiki. Da ya zo zai wuce ta wajen wani masallaci, sai Allah ya sa a zuciyarsa cewa kai, ai kawai na yi alwala ma ne nafila raka'a biyu ma a masallacin nan sai na wuce. Ya yi alwala ya shiga masallaci ya nafila raka'a biyu. Kafin ya fita sai ya ji wani mutum yana ta addu'a. Ya ji mutum yana ta addu'a. Allah ya kai hankalinsa kan wannan mutumin, sai ya lura cewa mutum ne wanda yake cikin matsala, yake cikin damuwa sosai. Addu'an nan mutumin nan ya shiga wani hali ne, yana neman agaji a wurin Allah, yana cikin tashin hankali. Sai da ya bari mutumin ya gama addu'a sai ya same shi ya ce, bawan Allah, na ga kana ta ƙoƙari, addu'ar kana ta bugawa, abin kamar akwai matsala sosai ko? Ya ce ƙwarai da gaske. Me ya faru, me ke damunka? Ce wallahi ɗan uwa, bashi ake bina. Har nawa ake bin ka? Ya ce 4,000, irin kuɗin garin su kenan. 4,000 ake bin ka? Ya ce eh. Ce ikon Allah. Sai ya sa hannunsa aljihu ya ciro 4,000 ya bashi, ya ce to je ka biya bashi. Ya karɓa ya gode, yanda ka sanya ya fuffuke ya tashi don jin daɗi. To ba nan ba, ka ga dai wannan mutumin Allah ya karɓa addu'arsa ko? Allah ne kaɗai ya san ƙarfin tawakkalinsa. To tsaya ka ji. Za mu tashi a daidai gaɓar take cewa husnul dhanni, kyautata zato, ma'ana husnul dhanni billah, kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qala li ahaduhum zata marra, wani daga cikin abokanai ya bani labari in ji malam. Rugma annahu mujtahidun wa laysa wa lahu sijillun jamilun min ad-darajat al-ulya. Duk da cewa shi mai ƙoƙari ne a ɓangaren karatu, kuma yana da rekod mai kyau a mataki wanda yake maɗaukaki a cikin harkar karatu. Innahu yakhsha iktibarul usbu' al-muqbil. Amma da haka yake bawa wato malam marubucin wannan littafi labari cewa yana jin tsoron fa jarabawar da za a yi musu a sati mai zuwa. Wa innahu yakhsha an yuwajiha su'ubatin fil ikhtibar, wato yana jin tsoro ya fuskanci wato wahala a cikin wannan jarabawa da za ta zo a sati mai zuwa. Wa inna hadha al-amra yu'arrikuhu bi shidda, wannan abu yana damun zuciyarsa ƙwarai da gaske. Wa kad la yanamu lailatul ikhtibar, sau da yawa ma a irin wannan a daren da za a yi jarabawa baya iya samu ya samu ko bacci yayi. Qultu lahu, sai nace mishi, ya sadiqi, ya kai abokina, limadha tatawaqqa'u al-bala'a qabla wuqu'ihi? Me yasa kake wato hasashen fadawa cikin bala'i tun kafin bala'i ya faru? Limadha tatawaqqa'u al-mushkilati qabla an taqa'a? Me yasa kake yi wa kanka hasashe na fadawa cikin matsala tun kafin matsalar ta faru? Rubbama yulga al-iktibar, ba mamaki ma a fasa yin jarabawar, tunda jarabawa ce ta sati sati. Rubbama tazhab wa tahsulu mushkila wala tuktabar, kila ka je makarantar wani abu ya faru ya zama ba a yi maka jarabawa ba. Rubbama tuktabar wa tujibu bi shaklin mumtaz, ba mamaki a yi maka jarabawa wannan kuma ka ba da amsa da yanayi wanda yake mai kyau. I'mal, abinda zan baka shawara, ka yi ƙoƙari, ka yi aiki, wajtahid, ka yi ƙoƙari yanda ya kamata. Wa turukil amra lillah, ka bar wa Allah lamarinka. Kar ka ɗauka cewa karatunka shi zai sa ka ci. Kar ka ɗauka cewa kana da wani ƙoƙari ko wani dagewar da shi ne zai baka nasara. Duk abin da za ka yi, ka iya abin da kake iyawa, ka bar wa Allah sauran. Wala tatawakka'a sayyi ma dumta fa'alta ma bi wus'ik. Kar ka riƙa yi wa kanka zaton faɗawa mummunan yanayi matukan kai ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Abin da duk aka ce a yi ka yi, kuma ka riƙa tsammanin cewa duk da haka sai matsala. Alam yuwaffiqka Allahu fi ma mada, shin Allah bai taɓa baka nasara ba a baya? Yau ka fara jarabawa, jarabawa nawa kai Allah ya baka nasara, sai akan wannan ne kake tunanin zaka faɗi? Wannan tunanin ba daidai ba ne ba. Ko da yaushe mutum ya riƙa zaton alkhairi. Limaza idan limaza takhafu alqadi, to me yasa kake tunanin jarabawan da za ta zo yanzu? Ya sadiqi itma'an, abokina ka nutsu. La tatawaqqa al mushkilat abadan, kar ka riƙa yi wa kanka zaton wata mummunar matsala kwata-kwata. Wa dhanni billahi da'iman husna dhanni, ka riƙa yi wa Allah kyakkyawan zato, shi yake so.
Fa anta hina tatawaqqa al musiba tansa anna lutfa Allah yanzilu ma'a. Domin lokacin da kake zaton cewa musiba za ta same ka, za ka faɗa matsala, to fa kana manta cewa jin kan Allah da luɗufinsa yana sauka tare da wani musiba. Ba wai haka nake zuwa gayanta ba. Kamar yadda muka karanta a darasin baya, luɗufin Allah na riga musiba ma sauka a wajen. Aktharu ma yukhafu la yakun. Galibin abin da ake jin tsoro baya faruwa. Saboda haka wannan shine, ko da yaushe mutum ya zama yana mai da lamarinsa ga Allah subhanahu wataala. Ka cire dabararka da duk wani ƙoƙarinka ka ajiye a gefe. Ka cire ƙwarewarka da iyawarka da duk wani abu da kake ganin ka mallaka wanda zai maka amfani, ka ajiye shi a gefe. Ka kawo Allah a farko, sannan kuma sai ka bi hanyar da ake bi, sai ka kawo ƙoƙarin naka. Kar ka ɗauka cewa ƙoƙarin naka shine zai maka wani abu, ka manta da Allah da shine mai. Na taɓa karanta wata kissa wacce take nuna mana muhimmancin tawakkali. Wata rana wani mutum yana ba da labari, yace yana zaune sai Allah subhanahu wataala ya sa mishi tunani a zuciyarsa cewa kai to bari ɗan tashi mana ɗan motsa jiki kaɗan, ɗan kewaya anguwa. Sai tashi yana ɗan tafiya haka kamar yana motsa jiki. Da ya zo zai wuce ta wajen wani masallaci, sai Allah ya sa a zuciyarsa cewa kai, ai kawai na yi alwala ma ne nafila raka'a biyu ma a masallacin nan sai na wuce. Ya yi alwala ya shiga masallaci ya nafila raka'a biyu. Kafin ya fita sai ya ji wani mutum yana ta addu'a. Ya ji mutum yana ta addu'a. Allah ya kai hankalinsa kan wannan mutum, sai ya lura cewa mutum ne wanda yake cikin matsala, yake cikin damuwa sosai. Addu'an nan mutumin nan ya shiga wani hali ne, yana neman agaji a wurin Allah, yana cikin tashin hankali. Sai da ya bari mutumin ya gama addu'a sai ya same shi ya ce, bawan Allah, na ga kana ta ƙoƙari, addu'ar kana ta bugawa, abin kamar akwai matsala sosai ko? Ya ce ƙwarai da gaske. Me ya faru, me ke damunka? Ce wallahi ɗan uwa, bashi ake bi na. Har nawa ake bin ka? Yace 4,000, irin kuɗin garin su kenan. 4,000 ake bin ka? Yace ce ikon Allah. Sai ya sa hannunsa aljihu ya ciro 4,000 ya bashi, ya ce to je ka biya bashi. Ya karɓa ya gode, yanda ka sanya ya fuffuke ya tashi don jin daɗi. To ba nan ba, kaga dai wannan mutumin Allah ya karɓa addu'arsa ko? Allah ne kaɗai ya san ƙarfin tawakkalinsa. To tsaya ka ji. Sai mutumin nan ya ɗauko compliment card sai ba wannan mutumin, ya ce to da Allah duk sanda kake cikin wata damuwa kar kai kokwanto, ka buga min waya, ka je ka same ni a wannan adireshin office wuri kaza, ma'aikata kaza, ba matsala, in Allah da zan taimaka ma. Mutumin nan sai ya ce a'a, ba zan karɓi compliment card ɗin nan ba, na gode da ƙoƙarin da kamun yanzu, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amma ni kan duk sanda na shiga matsala alwala zan yi in zo in yi sallah na kawo wa Allah kukana. Yanda ya kawo ka yanzu ya warware min matsala ta ta hanyar ka, to ina da yaƙinin cewa in na sake shiga matsala Allah zai kawo min warwara ta wata hanyar da ban sani ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan shine ka'ida. Usduqillah yasduquk. Ka gaskata Allah, Allah subhanahu wataala zai gaskata. Alladhi khalaqani fa huwa yahdini, walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, wa idha maridtu fa huwa yashfin, walladhi yumituni thumma yuhyin, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. To shine Allah shi ke bawansa komai. Law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra tagdu khimasan wa taruhu bitana. Haka manzo Allah sai ya faɗi. Inda kuna dogaro ga Allah haƙiƙanin gaskiyar yadda ya kamata a yi dogaro ga Allah, to da Allah ya muku arziki kamar yadda ya yi wa tsuntsu arziki. Tsuntsu zai waye gari cikin ba komai, yana jin yunwa, amma kafin yammaci ya ƙoshi ya yi dam, kuma bai da sto a gidan shi. To wannan kenan, Allah ya sa mu dace. Ƴan uwa, mu mai da lamarin mu ga Allah, mu ji tsoron Allah, kuma mu bauta wa Allah, za mu ga abin mamaki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mutum ya riƙe Allah ya bauta masa sosai, to Allah ba zai bar kai ta wada gigi ba. Ubangiji subhanahu wataala zai handle duk matsalolinka yanda ya kamata. Alaysa Allahu bikafin abda? Shin Allah bai ishi bawansa bane? Allah ya isa. Wa yukhawwifunaka bil ladina min duni. Mutane su riƙa baka tsoro da wani wanda ba Allah ba. A ce ma talauci, a ce baka da aiki ka shiga uku, a ce kaza kaza kaza. In dai ka riƙe Allah, Ka bi tsarin da Allah ya shimfiɗa wanda ake bi a duniya, billahi lazi ba za ka tozarta ba. Wannan shine, ko yanzu ka jarraba ka gani, ka sa wannan kai aiki da shi a rayuwarka ko na sati guda ne, billahi lazi sai ka ga canji. Dan ba zai yi Allah ya kuskure kai kai daidai ba. Ka gane? Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Wato Ubangiji subhanahu wataala, ma yaf'alu Allahu bi'azabikum, Allah ya bar ku a cikin matsala ya karu da me? In har kuna wa Allah godiya, kuna yin imani da shi, shi ma sai ya buɗa muku ku ji daɗi. Amma kun butulce, ba godiya, babu ƙarfin imani, dole ku riƙa ganin matsala. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sharadin shine ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku suka yi aiki na gari, Allah subhanahu wata'ala zai shugabantar da su, ya ba su rinjaye, ya ba su ƙarfi, ya ba su fawa, ya ba su ƙarfin faɗa aji a duniya kamar yadda yawa waɗanda suka zo kafin su. Sannan zai wato Allah zai tabbatar musu addinin nan nasu wanda ya yarda musu da shi su yi a matsayin addini, shi addinin musulunci. Zai ba su fawa, ya ba su ƙarfi a addinin su, ya cire musu ƙasƙanci. Sannan Ubangiji zai canja musu da me? Da tsoron da suke ciki ya koma aminci. Sharaɗin shine kawai a riƙa bautawa Allah, kar a yi shirka da shi. Inda duniya ta zo ta tsaye akan wannan tsarin, to billahi allazi babu wani wanda zai ɗaukaka a saman musulmi. Musulmi sai ya zama ya fi kowa fawa a duniya. Za mu dawo kan littafin, Allah ya samu dace. Da malam ya ce aktharu ma yukhafu la yakunu, galibin abin da mutane ke jin tsoro baya faruwa. Malam ya ce ma'anahu anna kathiran mimma yatakhawwafuhu an-nasu la yaqa. Galibin abin da mutane ke jin tsoro baya faruwa. Tsoron ne kawai yake zuwa shiga kwakwalwarsu yayi ta girma, to amma wannan abin baya faruwa. Galibi ma ba gaskiya ba ne wannan tsoron, taswir ne kawai a kwakwalwar mutane, bil haƙiƙa din ba haka ba ne, ko kuma su muna na fahimtar abu din ne. Abin da bai kamata a ji tsimma ne sai riƙa baka tsoro, abin da bai kamata ya baka tsoro ba ne sai na baka tsoro. Jama'a, me yasa muke yi wa kanmu hasashen fadawa sharri kafin sharrin ya faru? Wa huwa qad la yaqau aslan, kuma kila ma ba zai faru ba kwata-kwata. Qala ahaduhum wa qultu li qalbi, wani daga cikin magabata yake cewa na gaya wa zuciyata, inna zabiki nazwatun min alhammi ifrah. Idan wani yanayi na bakin ciki ya sauka a cikin ki, to ki farin ciki, ma'ana ki bi wasu hanyoyi, ki ɗauki wasu matakai wajen aikata da bin wasu hanyoyi da yin wasu abubuwa wanda za su baki farin ciki. Me amfanin bakin ciki? Bai da amfani. Galibin tsoro is invalid, shine galibin abin da ke baka tsoro wallahi ba janun ba ne ba, is invalid. Shine aktharur rau'i batilu, galibin abin da ke baka tsoro ba gaskiya ba ne wannan abu. Ina fatan mun gane. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya ji tsoro, shine kawai ka ji tsoron Allah. To Allah ya sa mu dace. Hatta wa in ja'aka hadath aw sami'ta bi musiba, ko da wani abu ya faru da kai ko ka ji labarin wata musiba, fatamahhal wala tahzan, bi a hankali, ɗauki abin saffa saffa, ɗauke shi a hankali, kar ka ba wa musiba girman da yafi girmanta, nemi hanyar da za ka rage mata girma. Eh, ai kar ai kuma bi babu ko in ka ɗau abin da zafi kuma kai ma ka faɗa cikin wata matsala ya kenan. Wala tahzan, kar ka yi bakin ciki. Fa inna kathiran min al-akhbari wat tawaqqu'at la sihhata laha. Da yawa daga cikin labarai da muke samu marasa kyau da tsammani da muke da shi mummuna bai faruwa, bai da inganci, la sihhata laha, ba su da inganci. In an tsaya an yi wa abin kallo na hankali na lura da ya kamata, sai ka ga abin duk ba haka ma ya kamata ma a fahimce shi ba, shi an ɗan munana masa fahimta. Saboda haka mai hankali alƙalin kansa, ka zama likitan kanka, ka zama alƙalin kanka, ka riƙa nema wa kanka hanyar da za ka samu sauƙi, hanyar da za ka samu farin ciki. Ka kula da lafiyarka sosai, ka kula da nutsuwa da kwanciyar hankalin zuciyarka. Kar ka riƙa bari kana shiga cikin damuwa da ɓacin rai. Allah ya kiyaye. Wa fawwid amraka lillah, ka mai da lamarinka ga Allah dan uwa. Huwa qadirun ala kulli shay, Allah mai iko ne akan komai. Wa raddid da'iman, ka riƙa maimaita faɗin Allah kullum da yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, kuma na mai da lamarina ga Allah, na fawwala lamarina ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad, Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne ko kuma basirun mai gani ne bil ibad game da bayansa.
Duk halin da kake ciki Allah na gani, Allah ya sani. Fa inna Allah qala ba'daha, Allah ya faɗi a bayan wannan ayar da ya ce inna Allah basirun bil ibad. To aya ta gaba me take cewa? Bishara ta zo da shi. Fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya kare shi daga mummunan abin nan da suka yi mishi na makirci. Ai tarihin Annabi Musa ne ko? To wannan shi ne. Saboda haka ashe ko yanzu yanda Allah ya kare Annabi Musa daga mummunan makircin su Fir'auna, saboda wannan kalmar da ya faɗi, ya ce wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, Allah sinan take ya ce sai ya bashi kariya daga makircin su. Kai ma ka riƙe wannan, ka riƙe maimaitawa. Duk abin da ya dame ka, Allah sai ka ga ya magance maka. In wani abu ake shirya maka wanda baka fahimta ba, ka je ka fake da Allah, sai ka ga Allah yana kare ka. Amma kai kan kar ka kulla komai mummuna, Allah ya kare ka. Hadha du'a an-nabawi mutma'in. Sannan ga wata addu'a da ta fito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma tana da kwantar da hankali. Malai ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin. Ya hayyu ya qayyum, ya rayayyen sarki, ya qayyum, ya tsayayyen sarki akan kowace rayuwa wajen kula da dukkan ɗawainiyar wannan rai, shine ma'ana ya qayyum. Bi rahmatika astaghith, ina neman agaji da rahmarka ya Allah. A duba ni Allah, aslih li sha'ani kullahu, Allah ka gyara min dukkan sha'anina. Wala takilni ila nafsi, Allah kar ka dogarar da ni da kaina, ma'ana ka sa ya zama in dogara da wayona ko dabara ta. Allah kar ka bari na yi wannan lalacewa. Tarafata ain, daidai kiftawar ido, Allah kar ka bari na ji cewa ina iya wa kaina wani abu ba tare da kai ba. Hina taquluhu min a'maqi qalbika, yayin da zaka faɗi wannan addu'a daga cikin zurfin zuciyarka, ba daga fatar baki ba kawai. Mustashiran tafwida am umuraka lillahi, kana mai filin, kana mai jin fawwala lamarinka gaba ɗaya ga Allah, bi sagiriha wa kabiriha, manyan al'amura da ƙananan. Fata'akkad anna dumaninata satagamuru qalbaka, to ka tabbata kai yaƙini cewa nutsuwa za ta mamaye zuciyarka, ba kai ba tashin hankali, domin ka fake a inda kwanciyar hankali take. Mun gane? To wannan shine magabata. Akwai wani cikin magabata wanda yake cewa hatta gishiri, duk arahan gishiri, in gishirin gidansa ya ƙare sai ya yi sujjada ya gaya wa Allah, gidana ba gishiri. Saboda haka kar ka ɗauka cewa akwai wani abu mai sauƙi wanda kake iya yi ba tare da Allah ba. Ɗan uwa, komai za ka yi ka hararo Allah cikin lamarin. Daga sanda ka ɗauka cewa kana iya yi ma kanka wani abu da ƙarfinka ko wayanka ko dabararka, ka manta da Allah da ke yi, to wallahi ka kuka da kanka, ka jefa kanka cikin wata matsala. Allah ya kiyaye. Insha Allah za mu taƙaita a nan, za mu tashi a gaba ta gaba idan Allah ya nuna mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.